Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Bakin Zare, shirin da ke gayyato muku masana da kuma masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban domin tattaunawa da su akan maudu'ai daban-daban da suka shafi rayuwa da kuma ci gaban al'umma. Shiri ne da a wasu lokutan yake gayyato muku shugabanni daga ɓangarori daban-daban domin tattaunawa da su akan ɓangarorin da suke jagoranci da ma irin nasarori da ƙalubale da suke fuskanta a wasu lokutan. Sunana Hassan Rabiu Bello, ni ne zan jagoranci gabatar da shirin a wannan lokaci kamar yadda kuka saba. Kuma a cikin wannan makon, in Allah ya yarda, za mu tattauna ne da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki daga gwamnatin jihar Yobe, wato mai baiwa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni shawara akan batun da ya shafi harkokin addini a jihar ta Yobe. Babban bakon namu shine Ustaz Babagana Kyari. Akramakallah, barka da zuwa cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ranka daɗe, bari mu fara mu shiga cikin shirin kai tsaye, mu fara tattaunawa akan abin da ya shafi ofishin da kake jagoranci na mai baiwa gwamna shawara akan abin da ya shafi harkokin addini a jihar wato ta Yobe. A wata ɗaya da ya gabata, mai girma gwamna na jihar Yobe Mai Mala Buni ya kira taron malaman addini domin tattaunawa da su a wannan jiha. Menene makasudin kiran wannan taro da kuma abubuwan da aka tattauna?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa masu sauraronmu da masu kuma kallonmu a duk inda tauraron ɗan adam yake haɗa gannanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar da dai mai gabatar da ni kuma mai gabatar da wannan shiri ya gabatar da ni, sunana Ustaz Babagana Malam Kyari. Kamar yadda ya faɗa haka yake, ni ne mai baiwa gwamnatin jihar Yobe shawara akan harkokin addini, wato Excellency Honorable Mai Mala Buni CON. Alhamdulillah, hakika watanni ko kwanaki kamar 40 ko wata ɗaya da suka wuce, mai girma gwamna ya gayyaci dukkan limaman Juma'a na ƙananan hukumominmu guda 17, wanda kuma ya ƙunshi masarauta guda 14. Alhamdulillah, kusan limamai 1000 mun tara su a ɗakin taronmu, Banquet Hall, a cikin Government House. Makasudin wannan kira da wayannan iyayen jagororin addini ba komai ba ne illa lura da abin da yake cikin ƙasar nan na rashin zaman lafiya da rashin nutsuwa, da abin da ake samu na zubar da jini da salwantar da dukiyan al'umma da rayuka. Girma gwamna ya gayyaci limaman nan saboda ya yi musu bayani su ji a bakinsa a matsayinsa na shugaban jiha halin da ƙasa take ciki. Kuma ya nuna musu cewa waɗansunsu daga ciki akwai matasan limamai waɗanda suna bin na'urorin zamani, wato kamar hanyar sadarwa na Facebook da Telegram da sauransu. Wasu kuma suna nan a karkaransu, ba san abin da yake faruwa ba. To ya kamata su ji a bakinsa ya yi musu bayanai gamsassu. A ƙasar nan ba abin da yau muke buƙata kamar addu'a na zaman lafiya. Kuma ya ƙara mu cewa su malamin su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya ko maɗaurin su ɗaya, saboda in an samu rarrabuwa a matsayinsu na shugabannin addini, to al'umma za su rabu. Don kowa da almajiransa, kowa da mabiyansu da masu sauraronsu. Kuma suna da kyakkyawan hanyoyin sada labarai ga al'umma kamar mimbarinsu na Juma'a da huɗuban da ake bayarwa da kuma nasiha da ake cewa free huɗuba kafin liman ya zo, da kuma sauran majalisinsu na karantarwa, to za su iya ba da sako kai tsaye. Wannan shine makasudi wannan kiran da mai girma yayi wa wayannan limamai kusan 1000. Babu siyasa a ciki, babu wani manufa a ciki, wa ina ma a jaddada musu Su koma wuraren su roƙi Allah, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wannan shine kusan abin da muka yi, kuma alhamdulillah duk waɗannan harkoki sun gudana ne ƙarƙashin ofishina, kuma alhamdulillah malamai sun ji daɗi don mai girma gwamna ya mutunta su, ya darajanta su, waɗansu ba su taɓa ganin Government House ɗin ba. Wani ma ba foto ba bai san waye Excellency Mai Mala Buni ba. To wannan ya sake ba su ƙarfin gwiwa na cewa lallai gwamnati ta la'akari da zaman su, ta san da zaman su, kuma ta san muhimmancin su. Na'am.
To, akramakallahu, bayan tattaunawar da mai girma gwamna ya yi da waɗannan malamai, yaya kake ganin sun karɓi irin bayanai da ya musu a lokacin da aka yi wannan zama?
Ƙwarai da gaske, ai wato gamsuwan da malaman nan suka yi ya kai sati 2 muna karɓan wayoyi da saƙonni na fatan alheri da na girmamawa da kuma addu'o'i ga jiha da ƙasa, kuma musamman shi mai girma gwamna. Wato ba ƙaramin karɓuwa ba ne muka samu mu da kanmu ma, hatta ofishi na darajarsa ya ɗagu, saboda mun zaƙulo mutane ne a karkara, a lunguna da gurgamin 17. Wani ma tun da yake ma zuwansa Damaturu ma shine state capital ɗin ma kaɗan ne. In ya zo ma kenan, balle kuma fadan mulki cikin Government House, ɗakin da ake taro da manya-manyan al'umma a ƙasa. Wannan yana cewa gaskiya sun gamsu, sun ji daɗin wannan kiran da mai girma gwamna ya, don a gaskiya ba mu taɓa yin haka ba a tun da muke. Limaman Juma'a a local government 17, masarautu guda 14 na Yobe, duk a kira su lokaci ɗaya, kuma su zo physically, ga su ga gwamna ga mukarraban gwamnati. Gaskiya ba mu taɓa yin wannan ba. Wannan ya bar tasiri da kuma ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin gwamnatinmu na jiha da kuma shugabanninmu na addini.
Ƙarƙashin ofishinka kuma a wannan gwamnati ta jihar Yobe, ƙarƙashin His Excellency mai girma Mai Mala Buni.
Na'am.
Ma an gudanar da ayyuka daban-daban na abin da ya shafi harkokin marayu. A wasu shirye-shirye da muka gabatar da kai a baya a wannan gidan talabijin, ka faɗi irin ƙoƙari da ofishinka da kuma gwamnatin jiha take yi wajen ganin ta inganta rayuwar marayu domin su ma su ji cewa lallai 'ya'ya ne kuma akwai wasu wanda suka damu da su. Ganin cewa an ɗauki tsawon lokaci ba a tattauna akan wannan abu ba, wani irin ci gaba za ka iya cewa an samu tun bayan wancan lokaci da muka yi irin wannan shiri da kai zuwa yanzu na wato abin da ya shafi inganta rayuwar marayu a jihar Yobe?
To gaskiya alhamdulillah, wannan tambaya tana da muhimmanci ni a gare ni a matsayina na mai baiwa gwamnatin jihar Yobe shawara akan harkan addini da kuma sauraron mu. Lura da halin da muka samu kanmu a ciki mu mutanen al'umman wato arewa maso gabas, wato North East, musamman ma kuma jihar mu ta Yobe da jihar mu ta Borno, da Allah ya mana ibtila'i na rasa mazaje wanda ba a san adadinsu ba, sun bar mana mata widows, wato armala da kuma marayu. Wato gaskiya game da firanmu da ya gabata watanni 8 ko abin da ya kamanci haka, mun faɗi irin taimakekeniya da kuma agaji da kuma tallafawa marayu a jihar Yobe. Alhamdulillah, al'amura sun ci gaba ne, ba su koma baya ba ne. Mai girma gwamna da kansa yanzu haka akwai makaranta da aka aika to marayu guda 100 wanda ya ɗauki nauyinsu kwaconkon gaba ɗaya a aljihunsa a birnin Kano, yanzu haka suna karatu. Marayu guda 100. Sannan na cikin gida kuma alhamdulillah, abin da ya kama daga marayu 500 zuwa 1000 nan, lokaci kan lokaci mai girma gwamna yana musu hannun tallafinsa a aljihunsa. Banda waɗanda ake sa su a makaranti daban-daban, a yanda don a tunatar da su ba su da uba, amma kuma gwamnati tana mantar da su wato kewa da baƙin ciki na rashin ubansu. Abu na uku, ni a matsayin na advisor na gwamna kan sha'anin addini, kuma har yanzu mai girma gwamna ya appoint ɗina kusan shekaru 3 zuwa 4, ni ne kuma state coordinator na Qatar Charity Foundation. Ƙarƙashin wannan foundation na Qatar, alhamdulillah, mai girma gwamna ya kai mu, ya haɗa hannunmu da director, country director na nan Abuja. Yanzu haka akwai marayu tsantsa 260 suna cin gajiyan tallafin education support, wato taimaka musu wajen ingantar da iliminsu.
Marayu 260 wanda kowane quarterly suna samun kuɗi. Abin mamaki, ko da kafin zo nan Abuja, sakatare na yana bani mamaki cewa akwai waɗansu marayu da wanda yake a account ɗinsu akwai wani miliyan 1, akwai miliyan abinan 500,000, ba wanda yake da kasa da 200,000 account ɗinsu. Da wayannan kaga marayu ne kuma suna cin gajiyan wannan tallafi daga Qatar Charity Foundation. Kuma shi ma aiki ne na hoɓɓasa da shi mai girma gwamna yake yi daga nan ainihin ƙasa Najeriya da kuma ƙasashe da yawa, yana miƙa hannun ƙoƙon baransa saboda mu ibtila'i na Boko Haram ya shafe mu, muna neman agaji domin hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Kuma kowa ya san jihohi 36 ne a Najeriya. A haka nan kuma kwanan nan mun samu wani babban garaɓasa wajen lura da kuma tallafawa marayu. Qatar Charity Foundation, an kira ni, na zo nan Abuja, mun yi meeting da county director, wato shugabansu na gabaki ɗaya na Doha, wanda yake da office a nan. Sun ba mu makaranta na musamman, makarantar secondary na ɗalibai, kuma boarding ne, ba na jika ka dawo ba, ɗalibai 100, kuma tsantsan marayu ne wanda muka tsinto su a ƙananan hukumomi guda 17. Ba wani sani, ba wani sanayya, ba wani sabo, illa wanda ya cancanta da criterion da aka bamu. Yanzu haka makaranta tana nan tana gudana a nan cikin garin Damaturu, anguwan da muke cewa Red Bridge. Kuma alhamdulillah, makarantar nan ya kankama. Iyayen wayannan iyaye mata na wayannan marayu, wasu suna kuka, wasu suna addu'a. Kwanan nan suka je hutu suka dawo. To kun ga wannan ma ci gaba ne. Kuma irin waɗannan ayyuka da sauran jihohi da sauran masu hannu da shuni da gwamnatoci da za su irin wannan ba ƙaramin babban makari ba ne ga musibar da muke ciki a wannan ƙasa tamu Najeriya. Zai iya kwantar da fitinu da yawa, domin maraya ɗaya in ka rayar da shi ko ka taimake shi ko ka tallafa masa, kamar yadda Annabin tsira amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa kafil yatim, wato mai kula da maraya ɗaya, kaga yake magana, ya nuna yatsunsa masu albarka, ya ce to duk wanda yake kula da maraya ɗaya, ya girmama shi, ya darajanta shi, ya ɗauki nauyin iliminsa ko abincinsa, to ce a gobe kiyama gidan aljanna haka suke. To in maraya ɗaya za ka yi masa irin wannan, yanzu a lissafi na ga marayu 100 wanda mai girma gwamna ya kai su makaranta Kano, yanzu haka suna karatu. Ga marayu 260 suna nan suna cin gajiyan kuɗin tallafi daga Qatar Charity Foundation a kowane quarterly. Sannan kuma ga marayu 100, wannan na gaya maka zahiri ne, domin mu al'ummar jihar Yobe, kwamishinoninmu da advisors namu da all state parastatal namu, duka jami'an gwamnatinmu, mai girma gwamna ya mana gargaɗi. Duk inda muka fuskance ku 'yan jaridu da sauran masu son su ji labarin Yobe, kar mu yadda mu faɗi abin da babu shi a ƙasa. Kar mu yabi gwamnatinmu yabon da bai dace ba. Yau ɗin nan NTA Hausa da za tara kayanta a aika crew team zuwa Damaturu, a ji a same ni a ofis, duk abin na faɗa zan nuna maka shi filla filla, kowa ya gani. To wayannan su ne zahiri abin da zan iya faɗa a kan marayu. Alal hakika marayu al'ummar jihar Yobe, alhamdulillah, duk da cewa ɗan adam tara ne, bai cika goma ba, kuma yin komi sai Allah subhanahu wa ta'ala mai komi da komi. Amma alhamdulillah, ƙarƙashin gwamnatin jihar Yobe a jagorancin da mai girma gwamnanmu, Excellency Honorable Mai Mala Buni yake, alhamdulillah, sai dai muna fata kuma Allah ya ƙara mana irin wa'annan hoɓɓasa akan ba ma marayu ba, sauran ma yara marasa galihu ma, insha Allah.
Mr. Babagana Kyari, ka daɗe kana jagorancin wannan ofishi na mai baiwa gwamna shawara kan abin da ya shafi harkokin addini a wannan jiha ta Yobe mai albarka. Daga lokacin da ka karɓi jagorancin wannan ofishi, kake kuma ba wa gwamna shawara a wannan ɓangare, waɗanne irin nasarori za ka iya cewa ka samu waɗanda a baya ba a same su ba kafin zuwan ka wannan ofishi?
Alhamdulillah, to ku Hausawa da yake nan NTA Hausa ne, an ce yabon kai jahilci.
Amma banda irin wannan, malam.
So alhamdulillah. To amma duk da haka Da ba ni ya kamata na yi wannan bayani ba, to amma da yake filin abin da yake buƙata kenan. Ni Babagana Kyari yau kusan shekara na kusan 7 kenan ina a special advisor on religious affairs to the Yobe State Government. Kun ga rawar da muka taka, wato Hausa kenan ko, na ayyukan alkhairai, gaskiya ba zai kirgu ba. Wa inna ma su al'umman jihar Yobe sun san waye Babagana Kyari. Me ofishin Babagana Kyari ya yi tsawon hawan karagar mulki na Excellency Honorable Mai Mala Buni zuwa yau din da muke magana, a watan Mai, kusan 7 ga watan nan, kusan wata na shekara na 7 da wani abu ne ko ba wani abu. Gaskiya abubuwa na farko da zan iya faɗa, dole ne ka sa ni in faɗe su. Na kyautata alaƙa da dangantakan shugabannin addini da na Kiristoci da na Musulmai a wannan jihar mu mai albarka. Na kyautata dangantakansu da gwamnatin jiha ƙwarai da gaske. Ba za ka samu ƙorafi ko rashin fahimtar juna ko kuka ba, duk da cewa ɗan adam ba za ka iya hana shi ƙorafi ba. Gaskiya wannan na alfahari da shi, kyautata dangantakan shugabannin addini, kama daga su 'yan uwa wanda Allah ya haɗa mu zama da su, Kiristoci da kuma limamai da malumai na tsangaya da sauransu. Sannan abu na biyu, na kusantar da waɗannan shugabanni zuwa ga gwamnati, domin yanzu tallafi, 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 tallafi da gwamnatin jihar Yobe take wa shugabannin addini wato da yawa ne. Ko kwanan nan bai daɗe ba, mai girma gwamna ya sa ni in ɗauki data, wato adadi, census, bayanai na malaman tsangaya 1,000 da kuma limaman juma'a 1,000, kuma duk a yi musu tallafi abin da ya kamata.
bayani,
Kuma wallahi mun kawo sunaye kusan 2,000 nan, kuma kowa ya samu abin da mai girma gwamna ya bayar. Bai kamata in faɗe shi a nan teburi ba. Su limamai da shugabannin tsangaya na jihar Yobe sun san a jikinsu abin da suka samu, wanda ba taɓa yi musu irin wannan ba sai da makamanci. Sannan malamanmu suna da ƙoƙari, sun ɗauki nauyin al'umma. To magana kai su aikin haji ko aikin umara, ba ma don su yi addu'a ga ƙasa, ga jiha ba, a'a, don su sauke farillansu. Ko yanzu magana muke, na san adadin malaman da za a kai su aikin haji don su sauke farillansu kuma su yi wa ƙasa Najeriya addu'a da kuma al'ummanmu na jihar Yobe. Sannan duk lokacin da auratayyan 'ya'yansu ko nasu na kansu, kasan almajiri in ya so duk takardar da ya shiga ofishina, wallahi wani takardar ba zai fita hannu banza ba, kuma ba za a ba da ƙasa da abin da yake miliyan 1 ba, sai dai sama. Wannan tun da mai girma gwamnan jihar Yobe, Excellency Honorable Mai Mala Buni, ya bani appointment a matsayina babban mai baiwa gwamnatin jihar Yobe shawara, sai dai in takardar bai biyo ta hannuna ba, ko ofishin sakataren gwamnati, ko ofishinsa, ko ofishin deputy governor, dukkan ƙofa na ne a buɗe yake don duk ina aiki da su. To wallahi mai girma gwamna, abu na uku, yana tallafawa shugabannin addini wajen jinyansu. A yau halin da ake ciki na jinya, malamai da yawa mun kai su ƙasashen waje, India, ƙasashen Egypt, kasan Saudiya, don jinyansu. To in zan ƙirga maka abubuwan da mai girma gwamna yake wa su shugabannin addini a jihar Yobe, sai dai in ce kar yabon yayi yawa, amma sai dai ganau da jiyau su sun san abin da mai girma gwamna yayi a ofishina, sai dai in ce alhamdulillah. Na so faɗi wani kalma. Kaga a tsari na constitution na ƙasa, masu taimakawa gwamnati ko gwamna aka kwamishinoni su ne exco member ne, wanda za a zauna da su a ɗauki matsaya na harkokin jiha. Sai kuma mu advisors. To ba alfahari ba, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Wallahi officer, ni na gwammace ma da ba bani commissioner ba. Don menene? Saboda daman da nake da shi a matsayina special advisor, ba na sha'awan ofishin wani commissioner ma. Sauran abubuwa, ran da Allah ya kai ku ko wani iri na ya zo Yobe, da Allah ku tambaye shi. Alhamdulillah, na ba da gudunmuwata kuma na alfahari da wayannan abubuwa. Ko yanzu Wallahi na gode wa Allah, daman da Allah ya bani a wannan ofishi ban yi ƙasa a gwiwa ba.
Ustaz Babagana Tahir, wani irin goyon baya kake samu daga ɓangaren shi gwamna ta yadda yake barin ka ka yi aikinka yadda ya kamata a ƙarƙashin ofishinka ba tare da ya sa baki ko ya yi katsalandan kamar yadda Hausawa suke ce a cikin ayyukanka ba? Wani irin goyon baya ka samu?
To, kaga yanzu ne Bahaushe yake cewa ka sosa min inda yake yin ƙaiƙayi sosai, ka sosa wurare da yawa amma ba kamar wannan ba. Kaga ba dama ka baiwa mutum aiki ka riƙe masa ƙafa kuma ka riƙe masa hannu cewa Na ba shi commissioner, na ba shi advisor, na ba shi director, na ba shi chairman, chief executive, amma ina aiki?
Ka hana shi motsi.
A Excellency Honorable Mai Mala Buni yana da wani policy wacce yana da wani irin yanayi na aiki, kullum yana faɗa da bakinsa. Ba dama a nuna maka gona, a baka fartanya kuma ka saci wai ina zan noma. Mutum shine office. Kullum yake faɗa mutum shine office. Abin da ke son faɗa nan, in an baka responsibility ya kamata ka san term of reference naka, iyakacin gonan da zaka noma da irin abin da ya kamata ka shuka. Kai da aka baka office kai ya kamata ka sani. Tambayan ka zan amsa, wallahi iya sani na ni ban taɓa submission ɗin wani, wato neman dama don na yi wani aikin al'ummar jihar Yobe takarda na ya koma a ofishinsa ba. Ni ban sani ba, wallahi ban sani ba. Bi ma'ana duk lokacin da request ɗina ya tafi, to wallahi zai zo da albarka ne.
Masha Allah.
Bayan cewa ni advisor ne, har yanzu kuma state coordinator na director na Qatar Charity Foundation. Mai girma gwamna ya appointed na chairman na zauren sulhu. Chairman na zauren sulhu, sasantawa tsakanin al'ummarmu na jihar Yobe, abubuwan da bai zama criminal, wato ko abin ɗaukar rai ko zubar da jini ba, a'a, maganan bashi, maganan auratayya, maganan ɗa da uba, maganan mace da miji, rashin fahimta tsakanin makwabci da makwabci. To waɗannan abubuwa wallahi gwamna ya bani dama shekara na 4 da watanni 2. Mun sasanta tsakanin al'umman jihar Yobe 480,000 da wani abu, 480,000 da wani abu, wanda a wannan kwamiti nawa kafin a dakatar da shi alkalai ma sun fara yin rashin aikinsu, saboda ita sulhu alheri ne. To ina baka misali irin open hand da mai girma gwamna ya miƙa min hannunsa guda biyu a ofishina. Dama in an baka ofis kuma ka zama kana da initiative, ka dinga ƙirƙiran ayyuka, to wallahi duk abin da ka ƙirƙira ka kai, mai girma gwamna baya mai da hannun alheri baya. Saboda haka ya bani dama, ya ɗaure mun gindi ƙwarai da gaske, saboda abin da muke yi yana gan shi a ƙasa kuma yana amfanan al'umma ƙwarai da gaske. Wallahi shi yasa ni na aiki da Excellency Alhaji Ibrahim Gaidam, President, Honorable Minister Police Affairs. Amini na ne, ɗan uwana ne, kuma mai gidana ne. Mun yi aiki da shi iya tsawon da yake gwamna, mun yi aiki da shi, na ji daɗin aiki da shi. To haka nan kuma Honorable Mai Mala Buni da ya zo shi ma kawai kamar sukari ne, a fura ne a dame. Akwai sukari, za ka sake zuba masa zuma. Ƙwarai da gaske, don shi Excellency Honorable Mai Mala Buni naturally, Allah yana gani na, ni almajiri ne, ba na bambadanci. Shi mutum ne mai buɗaɗɗen zuciya. Duk tashinsa, iya rayuwarsa, ba mu san abokin faɗansa ba. Kuma shi ba baya rowa. Baƙin cikinsa kai ka je ka tsuguna gabansa ka ɓata wani, to iya rabuwanku da shi kenan. Ko zai baiwa mutum abu takwas ka ce ka bayar biyar, to za ku rabu da Honorable Mai Mala Buni. Shi kullum so yake ya gamsar da al'umma gwargwadon iyawansa. Gamsar da ɗan adam kuma ka sai Allah.
Sai Allah.
To amma yana yin haka. To kaga mu da muke aiki a ƙarƙashinsa, duk abin da muka rubuta muka kai, lura da shekarunmu da rigan da Allah ya ba mu na almajiranci, ya ɗaure mun gindi. Na yi iya rawan da na taka a ofishina, amma ban cika zurfafawa ba. Al'umman jihar Yobe za su ba da shaida.
Karamakallah, tun da dai cewa mun ɗauko abubuwan da suka shafi da harkokin ofishinka ne na abin ba da shawara kan abin da ya shafi harkokin addini. A mun zo ta gaba da ya kamata a ce al'umma sun ji wasu ɓangarori da shi ainihin gwamna Mai Mala Buni ya shimfiɗa ayyukan alkhairi Ga al'ummar jihar Yobe baki ɗaya ta fuskar addinin da kuma wanda ma ba abin da ya shafi harkokin addini ba. Waɗanne irin ayyukan alkhairi ne mai girma gwamna ya aiwatar a wannan jiha a wannan tsawon shekaru da ya kwashe yana jagorancin jiha?
Eto, akwai abin da ya shafi ofishina. Yanzu ka shiga General Affairs na gwamnatin jihar Yobe. Kuma abin da ya shafi ofis na, alhamdulillahi, mun yi tattaki da kai cikin tambayoyi guda uku zuwa huɗu. To, amma da yake ni indigene ne, haifaffen jihar Yobe ne, ƙaramar hukumar Gaidam. Kuma da ni aka ƙirƙiri jihar Yobe zuwa yau, kowanne gwamnati yanzu tare muke yi da shi. To ba zan jahilta ko na yi ƙoro akan abin alherin da mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi ba a kowanne ministry. To amma kullum a al'ada na bana so in shiga aikin wani, domin nan media ne.
Ai Hausawa sukan ce yabon gwani ya zama dole.
Yabon gwani ya zama dole.
Ko da ba a faɗo ayyukan a ma'aikata ma'aikata ba, In aka faɗo wasu abubuwa za su ce an yi kaza.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Na ɗaya ya tukuna, babban abin da mai girma gwamnan jihar Yobe ya shimfiɗa mana a kan mulkinsa shine continuity, ci gaba
na ayyukan da aka faro.
Na ayyukan da aka faro a gun mai gidanmu, mai gidansa, Excellency Distinguished Senator Alhaji Ibrahim Gaidam, ya shimfiɗa ayyukan alkhairi. Kasan duk abin da ka fara ba kai za ka rasa shi ba. To babu abin da mai girma Mai Mala Buni ya bari sai da ya ɗaura tobalin, sai da ya ƙara su. Zan baka misali kamar filin jirgin sama na Muhammad Buhari Airport. Kaga kusan an kai 60%, wato kashi 60 cikin 100, Alhaji Ibrahim Gaidam time ɗinsa ya ƙare. Dama long time project ne. Yau Mai Mala ya zo ya ɗaura, yanzu haka kowane jirgi zai iya sauka a airport na Muhammad Buhari. Wannan a ba ƙaramin ci gaba ba ne. Abu na biyu, Excellency Honorable Mai Mala Buni ya gina shiyoyi na shan magunguna standard a ward namu guda 173. Yanzu kawai saura 30 ne wanda ba a kammala ba. A inda mai girma gwamnan jihar Yobe, Excellency Honorable Mai Mala Buni, ya shimfiɗa hanyoyi, wallahi ko shi ka kawo shi nan ba zai iya gaya maka ba. A karkara da lunguna da biranenmu kamar Potiskum, kamar Gashuwa, kamar Gaidam, kamar Nguru, kamar Damaturu da kanta, da kuma kamar Yadin Buni. Daga cikin abubuwa na ci gaba da mai girma gwamna ya zo ya samu kansa cikin yaƙe-yaƙen Boko Haram, wanda garuruwa da dama suna cikin musiba na Boko Haram. Amma mai girma gwamna da ya zo ya samu burbushin wannan abun, ya mai da duka 'yan gudun hijira duka muhallansu, ya gina musu rayuwarsu daga abin da shan ruwa da makarantu da asibiti da kasuwa. Mai girma gwamnan jihar Yobe ya yi wani abu a jihohinmu na arewa nan kaf ni ban ga irinsa ba. Ya gina modern market, wato kasuwa na zamani a garin Potiskum, zai baka sha'awa, a garin Nguru, a garin Gashuwa, a garin Gaidam, lokacin gama nawa kenan, shine wanda yanzu haka ba a karasa ba. A Yadin Buni, lokacin da mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Mai Mala Buni ya zo kan karagan mulki, a Yadin Buni da Buni gari babu mutum. In ka ce ba mutum ma ya zauna. Kuma garuruwa ne masu tarihi. Amma wallahi ya yi abin da ya duk ya mai da su kan nomansu da shukansu da kasuwancinsu. Ya yi musu abubuwa wanda ina roƙon ku wani lokaci ku gayyaci ciyaman na ƙaramar hukuma na Gulani da ciyaman na ƙaramar hukuma na Gujba, za su zo kan wannan tebur za su yi muku bayani. Sannan mai girma gwamna yau ya yi mana wani abu wanda shi Excellency Distinguished Senator Alhaji Ibrahim Gaidam ya sa a cikin wato blue abin nashi tsare-tsarensa, Allah bai bashi dama ba, shine fly over. Ba za ka iya yadda ba nan ce maka wannan fly over yanzu na nuna maka bidiyo a dama tun ne ba za ka yadda ba. To kaga a tsare-tsaren jihohi da yawa sun yi fly over, amma design namu da beautiful yanayin da ya yi daban yake. Kwanan nan watakila za mu fara hawa sama mu sauko, don tagawan gidana ne ma fly over din ya wuce.
To Ustaz, kaga yanzu akalla ka faɗo wasu abubuwa yan kaɗan wanda in aka ce za mu ci gaba.
Kila sai mu kwashe shirin gabaki ɗaya muna faɗin abubuwan da ya shimfiɗa.
Ƙwarai da gaske.
To za mu dakata a nan domin mu ɗan huta.
Ƙwarai da gaske.
Insha Allah idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, idan kuna tare da mu, shirin Bakin Zare ne ke zuwa muku gidan talabijin na NTA Hausa. Za mu dakata a nan mu karɓi saƙonni, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya, sai ku dakace mu.
Mommy's pikin Hulda.
Mama Africa, ƙasar Najeriya, ƙasa ta gado na, ƙasa mai albarka. Na da kishinki, na da ƙaunarki, ina fahariya da ke a cikin duniya. Hausa, Yoruba, Igbo, Fulani, ku zo mu haɗa kanmu mu zauna cikin salama. One Nigeria, Ku zo mu ɗaga tutar mu yi ta tafiya tare da juna cikin
Ƙasar mu gadon mu. Daga tutar mu sama. Cikin soyayya.
One Nigeria,
Ka fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne.
Mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Yawa. Ku zo mu daga tutar mu sama mu waina, kisan kai makirci hasada sai mu daina. Arewa, yamma da gabas da kudu mu raira wakan haɗa kai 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 kai, banda nuna bambanci kabilanci ko na addini, banda kyashi, kiyayya, mugunta ko zalunci. Mu kai kuka mu masallatai da coci, munafukan da ke ɓoye mu haska musu toci, yan garkuwa da mutane samutan su faci. Mu sa mahasadan ƙasar mu a kunya, duk wanda suke hana ruwa gudu akan hanya, mu hura masu tashi kasu bar mu a bashi.
Kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke tare da mu a cikin shirin, shirin Bakin Zare ne yake zuwa muku daga gidan talabijin na NTA Hausa daga nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma muna tattaunawa ne da Ustaz Babagana Malam Kyari, mai baiwa gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni shawara kan harkokin da suka shafi addini. Kuma kun ji da muke tattaunawa da shi akan batutuwan da suka shafi harkokin addini da ma wasu batutuwa da suka wuce nan waɗanda shirin ya ba da damar a tattauna a kansu. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Akramakallah, kafin mu tafi kana faɗo wasu daga cikin ayyukan alkhairi da wannan gwamnati ta mai girma gwamna Mai Mala Buni ta shimfiɗa ko take kan shimfiɗawa ma har yanzu da akwai sauran lokaci da ya rage mata, sai lokacin mu na tafiya hutun daga cikin lokaci ya yi. Ka faɗi wasu daga cikin nasarori da ka samu a ofishinka a lokacin da kake jagorancin wannan ofis, ko da ke har yanzu kana kansa. Sai dai a duk lokacin da aka ce akwai nasara a wani abu, to takan tafi da 'yan ƙalubale a lokacin da ake gudanar da irin waɗannan ayyuka. Wani irin ƙalubale za ka iya cewa ka fuskanta a lokacin da kake ko kuma har a lokacin wasu lokuta a baya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A ƙalubale shine wato a rayuwar ɗan adam ko a gidanka ne da iyalanka da iyayenka, dole ka fuskanci ƙalubale don kasancewar ɗan adam ajizi ne. Amma ni duk ƙalubalen da na samu, to nasarar nawa ɗin ta shanye su.
Ba a ma ganin sa a matsayin ƙalubale.
A ba na ganin shi. Domin Malam Bahaushe aka ce masa ina kwana lafiya ya gajiya, sai yake cewa ai wato lafiya ɗin ta share gajiya. Saboda haka ni ba zan ce ga ƙalubale na fuskanta wanda har in zo in faɗe shi a irin wannan fira mai albarka ba, sai dai in ce kawai nasarorin nawa ta share mun ƙalubalen gaba ɗaya. Ni ina jin daɗin aikina. Eh, da dama duk lokacin da ake akwai nasara a cikin al'amari, to dole a samu fuskantar waɗansu irin waɗannan abubuwa, amma ba su yi mun tasiri ne. A ni a ɗabi'ata in na sa a gaba a aiki, to na fi son ga cewa na ga ƙarshensa. Kuma da yawa cikin 90 ko 89 cikin abin da na yi, ni ba wanda ban je na cimma burinsa ba. To saboda haka nan ƙalubalensa suke ciki ɗin, to wayannan nasarorin sun tafi da shi. Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Eh.
Akramakallah, yanzu ga shi an buga gangar siyasa ta shekara ta 2027. Masu son takara suna ta fitowa suna ta siyan fom na tsayawa takara. Wasu jihohin ma sun fara tsaida 'yan takarar da za su yi musu takara a kujeru daban-daban. Wane kira gare ka ga masu neman mukamai daban-daban a cikin ƙasar nan, musamman ma a jihar ta Yobe?
Eh, to wannan tambaya gaskiya yana da muhimmanci kuma ya kamata ta'allaka a cikin ofishina. Na ɗaya, na san lokaci ba zai bar mu ba, Amma tambaya ne mai muhimmanci ne a gare ni a matsayina ni almajiri ne, ni mai wa'azi ne, ni limamin juma'a ne. To kaga kuma siyasa, mun fahimtar mu ga siyasa, siyasa ibada ce, siyasa addini ne. To kuma abin da yake faruwa a Najeriya, ana so a kakkaɓe hannun almajirai da malamansu a cikin harkar siyasa, ana nisantar da su.
A cire su gaba ɗaya.
Wannan babban kuskure ne, wallahi babban kuskure ne. Dalilin da yasa na ce mutumin da kana yin imani zai jagorance ka zuwa aljanna, amma harkokin duniyanka ne zai jagorance ka ba. Kaga ana akwai miscalculation, wato akwai mummunan lissafi. Kaga ba zan faɗi sunan ba, yanzu magana da ka faɗan nan, presently a wata jiha irin batakalan da yake faruwa, 'yan takara da 'yan takarar gwamna da sauransu, abin zai baka tausayi, zai baka mamaki. Yau dukkan hanyoyin sada zumunta na ƙasa, na duniya ma, yau abin da ke tarar kenan kan wani bawan Allah almajiri ne ya ja nemi shugabanci, ga halin da ya shiga. To wannan ɗin ya al'ummanmu na jihar Yobe ne ko jihohinmu 36 da ƙananan hukumomi 774, mu yi hattara. Lokacin da ana nisantar da malamai da shugabannin addini a karagan shugabanci, to halakan wannan al'umma ta zo, ko an ƙi ko an so. To Baba Gana Kyari, ai ka ce wai mutumin da ka yi iman zai jagorance ka aljanna. Sallan jana'izan ku mu muke yi, sallan gawan ku mu muke yi, sallan idin ku mu muke yi, sallan roƙon ruwan ku mu muke yi, sallan juma'an ku mu muke jagoranta ku, khamsa salawat mu muke jagoranta, amma harkan shugabancin ne mu kuma ke mai da mu baya. Wannan babban miscalculation ne, lissafi ne wanda ba zai baka adadi ba. Saboda haka lalle ilalla muna jan hankalin al'ummanmu na ƙasa, siyasa a wanke ta, a goge ta, A tsaftace ta, a samu malaman addini da suka karanta abun a sa su a ciki, za su taimaka.
Tsaftace.
Kullum kai mun yi tambaya, na tunawa da tsohon gwamna mai albarka na jihar Zamfara, Sani Yarima, Excellency Distinguished Senator Alhaji Sani Yarima Bakura. Yanzu ba sa ba ya zo nan ba zai iya kama sunana ba, amma aikin da ya yi har a naɗe ƙasa ya shiga tarihi. Inda bai da ruhin addini ba zai yi ba. To ina mamakin a baiwa malami kwamishina ana kallo kallo. Ni ɗin nan bari in baka misali, lokacin da first civilian government namu, wato gwamnan mu na farin hula na farko a jihar Yobe, Excellency Distinguished Senator, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Dr. Bukar Abba Ibrahim, ya bani chief executive. Na yi shekara 5 ina chairman, executive chairman na Pilgrim Board. Wallahi har yanzu duk wanda ya zo bayan ni bana cire masa hula. Ba alfahari ba ne. Abin da na yi shekara na 5 da kwana 7 a matsayin na chief executive, amma ka sha abin da ke cewa Bukar ya zai ba da chief executive ya almajiri? Chief executive wata tsiya ce. Addini muka karanta. Shugabanci, in kana so ka san meye shugabanci a cikin Alkur'ani, ka je karanta Suratul Naml, ka ji irin abin da aka yi wa shugabanci a zamanin annabin Allah, manzon Allah Sulaimanu bin Dauda alaihi salam. In kana neman internal administration na al'umma, zamantakewa, da zai karanta Suratul Yusuf. To wayanda suka san irin wannan abu, amma ana kakkabe hannunsu. Kuma ban baka wahala ba, bayan na gama executive chairman na Pilgrim Board shekara 5 da kwana 7, sai same Excellency Honorable Bukar Abba Ibrahim sai ya bani kuma executive chairman na karamar hukumar mu na Gaidam. A'a, ya zaba yau almajiri chairman ɗin Gaidam? Wallahi thumma tallahi, har yanzu cikin wata 6 abin da na yi a Gaidam bana nadama, sai dai ina gode wa Allah ne. Saboda haka gaskiya ni na kira ga al'ummar mu na ƙasa a yi la'akari da wannan point, wannan nuɗa. Shugabannin addini waɗanda an yarda da yanayinsu, a ba su dama, a ba su dama, za a ci gaba, za a kai ga nasara. Abu na biyu, ina kira ga 'yan siyasanmu, ji tsoron Allah. Ban sani ba yanzu ku 'yan jaridu, amma da an ce siyasa ga rukunanta, mu ba mu yarda ba.
Ba mu amince da a yi a ce wannan shine rukunin siyasa ba. Ka san rukunin siyasa? Haba, kana kira da manya-manyan mutane, ba wanda ya taba gaya maka.
To ai kila ba da yake ba a cikin ta nake ba, akramakallah.
To ni ruwa uku ne, ka san ni almajiri ne, kuma ina da gwargwadon hali al'amarin siyasa da kuma al'amarin na gwamnati. Wai wayannan jahilai 'yan siyasa ne suke faɗa, sorry to say, ba na nadama wannan kalmar nawa. Wai cin amana, warware alkawari, yaudara, ƙarya, waɗannan abubuwa guda huɗu in kai ɗan siyasa baya cikin jakanka, to wai ban kware da siyasa ba.
Su ne rukunan.
Wai rukunan. Kaga wannan kuskure ne.
Babba.
Shugabanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya cewa sai na Abu Zarr Gifari, sahabi ne babba malam, az-zahidu, wato mai kyaman duniya. Da ya ba shi dama ya je wa'azi, al'ummansa na Gifar duka sai suka musulunta. Wannan farin ciki da ni'ima sai ya zo gun manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, al'ummata na Gifar duk sun musulunta, saboda haka ka bani shugabancinsu, na yi controlling musuluncinsu da mu'amalansu. Annabi ya yi shi, ya Abuzar Gifar, li'annaha amanatun wa nadamatun wa khizyun yawm al-qiyama illa man ataha bi haqqiha. Wannan hadisi dukkan duniya musulmai sun sani, hadisi ne ingantacce marfu'an min fannin Rasul sallallahu alaihi wasallam zuwa ga kunnen sai na Abu Dharr Ghifari. Kaji abin da Annabi ya ce: shugabanci amana ce, shugabanci nadama ce, shugabanci baƙin ciki ne gobe kiyama, sai wanda ya zo da hakkokinta, illa man ataha bi haqqiha. Malamai sun yi magana hakkin shugabanci. To Allah shi gafarta malam, wannan abu mai ɗauke da wannan sifa tukuna ka ce ƙarya rukuninta ne, yaudara rukuninta ne, cin amana rukuninta ne, warware alkawari rukuninta ne. Waɗannan abubuwa guda huɗu baka da suka yi musulunci ga bai cika ba. Amma ana tutiya da sha, ka share shi kawai, ka sa masa labule. Wani ma compliment card na sama, shugaba ne fa, compliment card na sama biyu ne, akwai mai kyau, akwai na ojoro. Telefon man zai buga wanda zaka je, so go and meet somebody, go and meet him. Waye kawai zai mishi waya, wayan da za a yi wa shi kwamishina ko ministan daban yake. Haka yaudara. To wa'annan abubuwa ba masu gyaran wannan abu sai su malaman addini, shugabannin addini. Abun mamaki, ofisa, a ƙasar nan mun yi shugaban ƙasa wanda ba musulmi ba, ya tafiyar da ƙasar nan a matsayinsa na Kiristan, har yau ana alfahari da shi. Ka duba General Yakubu Gowon, yaƙin basasan ƙasar nan kaf shi ya jagoranta aka yi, kuma yana daga cikin wanda suka kulla ƙasar nan ya zama abu ɗaya har yau. Daga ran ka gan shi a wani guri yana kuka saboda ya tsammani wannan Najeriya ne kuwa, Najeriya da muka yi united nashi shine kuwa. Shekaran jiya nan, Allah ya ji kanshi, Janar Muhammadu Buhari, an ba shi abokin aiki running mate, posta ne, reverend ne babba, yana da coci coci da yake shugabanta wajen kusan 500. To ni na mamaki a ce wai shugabannin addini an nisantar da su siyasa. To su waye siyasa? Ni ban sani ba. So ba saboda haka kai kace ne kira, to wannan ƙofa a gyara shi. A dubi karamar hukuma, a dubi mutum yake nutsatse a anguwa, an san al'adansa da gaskiyarsa, riƙon amanarsa da ka tsantsansa da dukiyar al'umma, a ba shi a gani. Memba na House Assembly a samu irin wannan, memba na Rep a samu irin wannan, senators a samu, za a samu gyara, za a samu canji. Amma mutumin da ya yarda ƙarya shine sharaɗinsa, cin amana shine sharaɗinsa, yaudara shine sharaɗinsa, warware alkawari, zai maka alkawari 1000, da kyar ka samu biyar a ciki, to wannan shugabancin har abada ba zai yi ba. Irin waɗannan abubuwa ya daga cikin yanzu abin da ya hana mu zaman lafiya a ƙasar nan.
Akramakallah, matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, kuma Najeriya Allah ya albarkace ta da matasa sosai. Ga kuma wannan lokaci ya zo na siyasa, shine aka fi yin amfani da su a matakai daban-daban. Wani kira za ka yi da su wajen ganin sun zama manyan gobe na gari?
To, mun ce matasa ba taru an lalace ba, amma matasanmu na yau a yi haƙuri. Tambaya na aka yi, Kuma a matsayin almajiri, ɓoye tambaya haramun ne. Domin an ce al'ulama warasatul anbiya, duk cewa ni ba malami ba, ni almajiri ne. To amma gana kan kujeransu ne. To ɓoye gaskiya haramun ne. Matasanmu na yau, ina tausayawa kaina, wallahi ina tausayawa matasanmu wallahi. Domin abin da yake nema ya ƙaurace a tsakanin matasanmu, rashin ɗa'a, rashin girmama na gaba da su, rashin dangana da halin da ake ciki. Nawa ka samu? Uku. Sai over ambition.
Buri.
Yawan buri, yawan buri ma za ka ce, ai over na ce. Yawan buri. You are graduate now, yanzu da ka gama university, in an maka gata a baka level 8, ko ba haka nan ba, amma kana sha'awar motar permanent secretary ko commissioner ko minister. You are now graduate, level 08 kake da shi, 30, 40, 50,000 kake ɗauka, amma kana mutum da kai shekara 30 yana aiki, kana ƙoƙarin abin da ya mallaka ka mallaka. Bai yiwuwa. Ko yanzu nan a fom ɗin da ake sayarwa na tsayawa takara, mun ga abubuwa da yawa yana tafiya, abin mamaki, abin takaici ne. Ya ku matasanmu, musulmanmu da wanda ba musulmanmu ba, mu yi ɗa'a da na gaba da mu, mu yi biyayya ga na gaba da mu, mu koyi salon rayuwa a hannun manyanmu. Abin ma zai zo kansa ma ya same mu, muna zaune ma zai zo ya same mu. Saboda haka ni kira zan yi wa matasanmu, wa'annan mataka guda uku nan mu yi ƙoƙari mu kiyaye su. Sannan kuma ya ku matasanmu, babban kiran nake so na yi, abin tausayi na faɗa, duk wani ɗan siyasan da ya fito yanzu haka yana cewa zai tsaya abu kaza, akwai yara ƙarƙashinsa. Kullum na ba da da wannan gidan talabijin, gidan talabijin nawa ne, yau sama da shekara 10 nake mu'amala da wannan gidan talabijin na NTA Hausa, ina jin daɗin shi. Mun ba da gudunmuwa mu da kuka ba mu dama. Kai yanzu wani lokacin chairman ya tsaya yana neman campaign, yaƙin neman zaɓe, member na House Assembly ne, member na rep ne, ko senator ne, ko gwamna ne, zaka ji mai gida sai kayi, oga sai kayi. Shekaran jiya nan aka kashe mutum biyar, wuf ɗaya kawai a wani jiha, ba zan faɗi sunanta ba. Shekaran jiya da mutum biyar fa. To ko casualty na soja da soja da an kashe soja biyar, ai kaga an yi asara. To amma abin mamaki, ya kai matashi mai yawan buri, mai son gida mai kyau, mai son mota mai kyau, mai son tafi birane, a cikin wayannan da an sa muku singlet, an ba ku jersey, an ba ku kayan aiki, kuna maye, kuna hauka, kuna zara idanu. Dan Allah tambaye ka, a cikin nan akwai ɗan ɗansa, ɗan ɗan uwansa, ƙanwar matarsa ma babu a ciki, balle ɗansa na cikinsa. Amma kun oga sai kayi, ko a mutu ko a rayu. To in ka mutu, da me za a yi da kai? To kun ga wayannan hasarar rayuwa ne ga matasanmu, ga yawan buri, ga kuma kwaɗayi, ga kuma rashin dogaro da kai. Sannan kuma ka ba da rayuwarka da jininka kan wani mutum wanda in shi ya hau karagar nan kaf ya zauna, ya zama sanata ya zo garin nan, ko ya zama memba na National Assembly ya zo garin nan, wallahi ba safai ba ne portal ɗinsa maka sani, balle maku yi da da shi. Telefon na kam dama an shirya shi, an yi aiki an gama, manjakara an jefar da kai, teburin kwasan me lambatu an gama, lambatu ya tafi da ruwansa, an jefar da kai. Ya kuma matasanmu, ku tsaya. Mai sana'a ya nemi jari, wanda yake secondary level ya nemi wato further education, diploma ne, high diploma ne, degree ne, ka je ka yi. Gobe kai ma karkaran ku in aka nemi chairman, kai za a dakatar. Amma ka ce oga sai an yi, kai a buge, iyayenka da suka haife ka baka saka musu da komai ba, malamanka da suka rene ka baka yi musu komai ba. Ogan naka nan in ya hau karagar mulki, kai da karen anguwa duk ɗaya ne. Saboda haka wayannan kiraye kiraye shine ya kamata malamanmu na addini su jajirce su kanartar da matasanmu irin wannan. Yanzu ka duba gidajen fina-finan Hausa, it's very unfortunate. Ba na son faɗi wani abu gobe wani ya zage ni, amma mu almaji dama mun yi zai zage. Amma ka duba abin da ya gudana a gidajen fina-finanmu na Hausa. Tamsiliya ba kiransa Larabci, tamsiliya, drama, yana ba da gudunmuwa, yana koyar da al'adu, yana koyar da harsuna, Saboda kar harsuna su ɓaci. Amma yau yanzu haka ake gudana? Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Abubuwa na ɓata tarbiyya Allah ya yawa da su. 90% abin da yake bayarwa ba alheri ba ne. Ya dala sai da ku yi haƙuri, kani kani ku da wuri wuri naku nan, ku yi haƙuri, ku gyara wannan tamsiliyan da ake, don Allah a gyara. Wallahi na ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu. Ina fata an fahimce ni. Kai ka tambaye ni.
Akramakallah, gashi ana ta gangan gangan siyasa, kuma babban abin da yake ciwa al'ummar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tuwo a ƙwarya shine matsalar rashin tsaro a Najeriya. Me za ka ce dangane da wannan ɓangare ta mahangar addini?
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Ina ji ba mu taɓa yin fira da kai ba, da yake kai ga sashin ka kuma yau aka turo mu. Wato gaskiya duka tambayoyin da kai mu, wallahi ina jin daɗin su. Because it's very relevant to our subject, to our community, to our country. Wato ya dace da yanayin rayuwa. Kaga insecurity nan artificial ne, ba natural ba ne.
Ƙirƙirar sa ne.
Ƙirƙirarriya ce, tun daga Boko Haram zuwa bandits da kuke cewa masu satan mutane da su kwalarawa ko bai sa, duka ƙirƙira ake yi. Kamar cuta ne daga ana ƙirƙiro mana, ana jefa mana su. Ka duba COVID-19 yanzu a duk duniya ana neman ƙarya, kowane professor ma ƙarya na duniya number one da ya cuci mutane COVID-19.
COVID-19.
To hakan nan wannan insecurity da Najeriya take ciki ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
Matsalar tsaro. Me yasa?
Ko baka na ƙarya zaka ci haka? A'a, to ai ni ganau ne, jiyau ne, a Yobe nake. Duk musibar na Boko Haram a unguwanninmu da gidajenmu ya ƙare. Da Allah sa za ka ji damar wata ka tambayi Malam Lawan Bulama. An kawo mun attack 1st December a gidana. Ƙofan gidana, main gate ɗina, akwai bullet sama da 54. Iyayena da iyalan suna cikin gida lokacin da na zo Abuja. Ni na ga abin da ya faru. Akwai ran da an yi gaggawa an ja ɗauke ni a gida da irin motar nan mai sulke na soja, an cirar da ni. Saboda haka ni ba za gaya min menene Boko Haram ba. Ba abin da ba su yi ba, kwanan mu ne a gaba. To amma duk da haka wannan ai shiririya ce. Dalili ka sani ne? Sojojin Najeriya duk duniya, duk duniya, in dai soja ne an ba shi foro, an ba shi basira, yana da riƙe da makami, sojan Najeriya ba kanwan lasa ba ne duk duniya. Ba wanzu wannan yaƙin da kuke na yaudarar nan ba, mutum yana sama yana ƙone kamar ba shi ba ne. A haɗu gaba da gaba a yi gumurzu. Sojojin Najeriya sun je yaƙin duniya na ɗaya, sun je yaƙin duniya na biyu, sun je ƙasashe ma da an karɓa, an karɓa, an baiwa masu ƙasa, ba sai na ƙirga maka ba. Amma yau yaƙin cikin gida, waɗanda ba su je training ko ina ba, yaro mai shekara 12, yaro mai shekara 15, babban su kuna 18 zuwa 20, amma yau shekara 10 ana yin abu ɗaya. Kai ka san cewa wannan ba gaskiya ba. Amma me yasa haka ya faru? To sai mu koma mahangan addini. Allah ne ya jarrabe mu.
Sai an guru ai sai an yi a gurguje saboda lokaci, akramakallah, ana nuna.
Allah ne ya jarrabe mu.
To Allah.
Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin. Ni mai maganan nan ban ɗauki hanyar gyara ba, kai mai tambaya na baka ɗauki hanyar gyara ba, su masu sauraron mu da yawan mu haka muke. Ka duba kasuwannin mu, ka duba mu'amalat namu na yau da kullum, ka duba ofishi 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 na gwamnoni, na gwamnatoci, ka duba yadda baitul mali ake warwasansa. Malam, in an ce waye mai laifi a Najeriya, ba wanda bai da laifi. Laifi kuma bai gushe ba, Allah ba zai kawo zaman lafiya ba. Ka duba kasuwannin mu, abin da ake yi. Kana ganin wannan mai ƙaramin ƙarfi ne ya kasa wani abu, amma babu gaskiya cikin kashinsa. Wannan mai mudu ne, babu gaskiya cikin mudunsa. Wannan mai buhu ne, babu gaskiya cikin buhunsa. Wannan ofishi amana aka bashi, babu shi. Da zaman lafiya babu. Jarrabawa ne wannan, ya fi ƙarfin sojan sama da ƙasa, sai dai mu gyara. Inna la la yughayyiru ma bi qaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mun yi imani da haka.
To Allah ya saka da alkhairi, Ustaz Malam Babagana Kyari, muna matuƙar godiya da ka samu dama ka zo muka tattauna da kai a cikin wannan shiri na Bakin Zare. Masu kallon mu, kun ga yadda shirin na Bakin Zare kasance tare da Ustaz Babagana Malam Kyari, wanda shine mai baiwa gwamnan jihar Yobe shawara kan abin da suka shafi harkokin addini. Kuma kun ji yadda muka tattauna da shi akan batutuwa da dama, ba ma ofishinsa ba, har da wasu batutuwa da suka shafi rayuwa da ma ƙasa baki ɗaya. A madadin shi babban bakon namu da sauran 'yan uwa da suka taimaka shi ne ya zo muku, ni Hassan Rabi Bello ke cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Kasance lafiya.